بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. A kasancewar sati 2 ba mu samu damar yin karatu ba saboda wani uzuri, to amma cikin yadda Allah muna fatan Allah ya yaye mu wannan matsala. Muna cikin fasahatul lisanihi sallallahu alaihi wasallam. Ka kaulihi, kamar inda manzon Allah tsira da amincin Allah ya faɗa, ma'ana wasu maganganu ne nan za a faɗa kamin shi ba wanda ya taɓa hidinsu, bakin shi aka fara jin su. Suna da yawa, amma man inan Imamul Qadi ya kawo wasu daga cikinsu don su wadatar a tabbatar da yana da ire-irensu da yawa. Amma ina tsammanin baka da mutum ɗaya a duniya wanda zai ɗaga hannu ya ce shi ya fara hidin kaza, illa nadira a wannan zamanin, hawa zamanin da ya wuce. Amma shi sai na Rasulullahi kamin shi ana larabci, amma da ya zo sai da larabawa suka ji larabcin da su taɓa ji ba sai dai bakin shi. Daga cikin maganganun da manzon Allah ya yi, larabci cike ke da hikimomi. Sai manzala ce hamiyal waɗisu. Ma'anar hamiyal waɗisu, wannan lafazin hamiya kowa ya san hamiya zahi, abu ya zahi. Abin da ake ce ma alwaɗisu tanda, tanda ta zahi. Duk da Imamul Asma'i malamin luga ne a duniya, in yi magana ana saurara mashi, ya ce abin da ke alwaɗisu duwatsu masu zahi. To amma ala ayi halin dama mushabahai da mushakalai ai ta haɗu wuri ɗaya, ana dai magana akan zahiri. To amma abin da manzon Allah ke nihi nan gurin, yaƙi yayi zahi. Bakin manzon Allah ka fara ji wannan magana hamiyar waɗisu lokacin da aka yaƙin Hunaini. A cikin wannan da kwai ista'ara, domin an ɗauko ainihin an aro irin yadda garwashi ke ɗaukar wuta, wuta ta yi wuta. To sai aka ɗauko wannan kalmar aka ara ta, aka ce tanda ta yi zafi, ana nin magirka yaƙi. A cikin wannan magana ta manzon Allah da kwai abin da malamai ke ce ma al-ilgaz, shi ma fanni ne na ilimin balaga. Ilgazi shine abin da Bahaushe ke ce ma kacici kacici, tsintsiya maɗauri ɗaya, maɗaurin mene ne, shanu na dubu dubu maɗaurin su ɗaya ko? Ba Bahaushe na da wannan kalmar ba? Yanzu wanda ba Bahaushe ba, in ka ce kai shanu na dubu amma wurin ɗaurin su ɗaya, sai ka ruɗa shi. Amma shi cikakken Bahaushe ya san kana nihin tsintsiya, ko ba haka ba ne ba? Ja ya waɗo, ja ya ɗauka, duk ba ana wannan ba, ai ilgazi ne, wani abu ne na fannin luga. To sai na Rasulullahi da ya ce hamiyar waɗi sunan ilgazi ne, wanda bai sani ba sai ce to mi to tanda ta zahi, to me ake tanda ta zahi? Ko tuwaye na ake yi, ko kuwa nake ba a sanya ba? To amma manzo Allah na nihin da an ce hamiyar waɗisu to yaƙi ya zafafa. Kaga shi ma wannan ilgazi ne. Sannan da kwai al-ijaz a cikin wannan, da kwai al-ijaz, ma'ana kamin ya faɗa ba wanda ya iya faɗa sai shi ya faɗa, shi ma ijazi ne. A cikin wannan ahmiyar waɗisu da kwai darasa kamar guda uku na malaman balaga a ciki. Sannan abu na biyu, manzala ce mata hatfa anfi. Shi ma wannan Manzon Allah ne ya faɗa ya ce man mata hatfa anfihi fa huwa shahidun. Duk wanda ya mutu kuma aka ce hatafa kuma mutuwa ta anfihi kuma ta hanci. To ana nihin mutumin da ya rasu ba ainihin ba wurin yaƙi ba. An gane ko? Mutumin da ya rasu ba wurin yaƙi ba. Wannan dalilin zuwan wannan hadisin, asbabul wurud nashi, wani sahabi ne za a je yaƙi ba amma kai wurin yaƙin bai ya rasu. Shine manzo ce man mata hatfa anfihi fa huwa shahidu. Duk wanda ya mutu ba tare da an je an fara yaƙi ba, haka rashin lafiya ta same shi ya rasu, to fa huwa shahidu. Domin abin da ya sa manzo Allah yana magana, Laraba na da karin magana. Wasu sun ce ruhi ta hanci yake hita, amma ruhin mutumin da ya yi rashin lahiya. Amma mutumin da aka je wurin yaƙi aka yi mai miki, to Laraba sun canfa ruhin shi ta mikin shi yake hita. An gano wannan ko? Idan aka sara mutum wuƙa ko takobi ko aka halbai a kai, to ruhin shi ta kai yake ta. Haka Laraba suka canfa. Amma wanda ba cas ba as, ba wanda ya bugai, ba wanda ya sarai, rashin lahiya kawai yayi kwanta ya rasu, to ruhin shi ya hita ta hanci ne. Shine man mata hatfa anfi. Kaga shi ma wannan hikima ce ba taɓa jin ta bakin wani ba sai bakin Sayyidina Rasulullahi. Sannan abu na uku, manzo Allah ce la yuldagul mu'minu min hujrin marratai. Ba a sarin mumini cikin kogo har sau biyu. Wannan ko dai ya zama alkhabar ko ya zama al'insha. In ya zama alkhabar, la yuldagul mu'minu, ba a saran mumini cikin kogo har sau biyu, to yana nuna maka almuminu faɗinu, mumini mai kai hankali ne. In kuma ya zama insha'i, kan manzo Allah ce to kara muminin da ya sake aka cuce shi har sau biyu. Mai mu'amala da kai in zuba ma jalli ka lalata, kuma yake so in ce in ƙara zuba maka wani, in baka rance ka hana ni, kuma sai ka ce in zo in ƙara baka wani rancen. In yi mu'amala da kai ka ci ma amana, kuma sai in zo in ƙara mu'amala da kai. To in har dai na koma ne mu'amala da kai, wannan nuna cewa ban da wayo ko ban da hankali. Abin da ya sanya wannan hadisin manzo Allah ya faɗe shi ne akan wani kafiri daga cikin kafiran Makka, ana ce mashi Abu Izza al-Jumahi. Sada aka yi yaƙin Badar, yana cikin wanda aka kama asara Badr. Yayi ta magiya, yayi ta magiya, yayi ta magiya, aka sake shi ya koma Makka. Da ya koma Makka kuma sai ya ci gaba da yi manzo Allah zambo. Kuma sai Allah ya kama shi ranar yaƙin Uhud, aka ƙara kama shi. Wai sannan kuma yake neman wai a ƙara ba shi dama bai ƙara abin laifin da yayi. Sai manzo Allah ce kai, ai la yuldagul mu'minu min hujrin marratayn. Shine manzo Allah ce kai a da'uka wata musahu arudaka fi makkata wata qulu ainihin wa taqulu ainihin yanda larabcin ya faɗa can, ya ce wai in ƙyale ka ka je garin Makka ka riƙa shaho kundukukin kanan kumatunka kana cewa na yaudar Muhammad har sau biyu, na yaudarar ya ƙyale ni kuma na ƙara yaudarar shi. An za ce ba ƙyale ka. Da shi ma wannan hikima an ji ta bakin manzon Allah. Sannan wasa'idu man iza bi ghairihi, mai arziki wanda aka yi mai wa'azi ga wani shi, kaga abin da ta kare ga wani, to in kana da arziki sai wannan abin ya zama maka darasi. Wannan tamamul hadis din, wa shaqiyu man wa'aza bihi gairuhu, shi kuma a gane ko, wa shaqiyu man wa'aza bihi gairuhu, shi kuma lalatacce wanda shi kuma wani ya zama darasi wurin shi, ma'ana shi lalata shi ta zama darasi wurin wani. An gane wannan ko? Shi ko mai arziki a darasin shi, shi kuma amma wancan abin da aka yi ma wancan, shi mai arziki mai tunani sai ce to Wane yayi kaza an marai, to ban yi. Wane yayi kaza an mai kaza, ba zan yi ba. Wane yayi kaza an mai kaza, ba zan yi ba. Wane yayi kaza ya samu kaza, to ni ma bari in yi. Wane yayi kaza ya samu kaza, ni ma bari in yi. To amma shi da ma taɓaɓɓe wanda ya riga ya taɓe, ai ya faɗa cikin nadama. To shi ko daga nesa ya ce kai, har ko wane da yayi kaza yana gidan yari, to bari ga in canza hanya. Kaga shi waninsa ya samu wa'azin ba shi ba. Shi ko mai arziki shike mai samun wa'azin. Allah ya sa mu cikin masu wa'azuwa.
Malam Bahaushe ce in gemun ɗan uwanka ya kama da wuta.
Eh.
Sa ma naka ruwa.
In geman ɗan uwanka ya kama da wuta ka sa mana naka ruwa. Wannan ya ci karo da hadisin manzo Allah. Ai la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Ya ci karo da hadisin manzo Allah. Maimakon ka kawo mai ruwa ya kashe ko ka watsa mashi. Kai da naka bai kama da, duk da karin magana ne, amma wannan karin magana ta Bahaushe babu sassabci a cikin ta, ba taimako. Duk da karin magana ne na Bahaushe, in geman dan wanka ya kama da wuta ka sanya ma naka ruwa ko? Wannan karin magana wai kada ta kama ka. To shi aka mata ka taimaka mai wuta ta mutu. Eh. To wannan dama shi Bahaushe yana da karin magana ta daidai da hadisi kuma da abin da ya shahi maguzanci. Da an ji wannan karin magana to ta ba maguji ce. Maguzanci ne kawai. Allah ya kyauta. A fi akhawatiha, a cikin dai maganganu ƴan uwan waɗannan maganganun wanda ma yudrikun nazirul ajaba, wanda duk mutum mai tsokaci zai tsinkayan abin ban mamaki fi mudammaniha, a cikin abin da ta kumsa, wa yadhhabu bihi al-fikru, kuma tunanin shi tafi fi adani hikamiha, ga hikimomin maganganun, hikimomin ma na kusa-kusa su tafiyar da hankalin mutum, ina ga in an zurfafa ga hikimomin da ke cikin maganganun na nesa. Wa qad qala lahu ashabuhu, sahabbanci sun ce ma manzon Allah, ma ra'ayna allazi huwa afsahu mink, ya rasulullahi, ba mu taɓa ganin mai fasaha kamar ka ba. Faqala, sai ce wa ma yamna'uni, ah yo mi ke hana in yi fasaha, in zama mai fasaha? Wa inna ma unzila alqur'anu bilisani, an saukar da alqur'ani da yare na, lisanin arabiyyin, harshen larabci, mubinun, wanda ya bayyana komai. Larabci duk duniya shi kadai ke da wannan ijazin a cikin lugogin Laraba, lugogin duniya. Larabci ne kadai ko yanzu da ake ta are-aren kalmomi. To in ka aro ma larabci kalmomi, ka ara mai wasu kalmomi, ina ga ƙarancin bincike ne yasa ka yi mai aran kalma. Ai yayi kowane yare faɗi. Idan balarabe yayi magana da larabci, larabci ingantacce, to baka buƙatar kuma sauraron komi, ka wadatu. Saboda shi harshen shi, in dai zai amfani da lahajar shi, da harshen shi, da abin da kuma harshen ya ce ai magana da shi dan a fahimtar da wani, idan Qur'ani yayi magana, ina ga baka tsammanin ba kuma ka sauraron me ake nihi nan gurin. To shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bilisanin arabiyyin mubin. Wa qala maratan ukhra, wani lokacin ko manzo Allah ya ce ana afsahul arabi, ni ne mafi fasahar larabawa, bai da anni min Quraish, bai da anni min Quraish, bai da anni, ko dai ya zama abin da larabawa ke ce ma ta'akidul madhi bima yashbihu zamma. Domin da kwai wani ainihin fasali ko wani ainihin wani ainihin ɓangare musamman na ainihin ilmul badi' wanda za a kawo magana kai sai kai tsammanin zargi zai biyo, amma sai ya biyo baya. Kama a ce ai wane malami ne sai dai, to me kunnen ka zai tsaya ma ya ji sai dai? Yawwa, wane malami ne sai dai kyauta gare. Ha? To kyauta aibi ce? Kaga da ce akai wane malami ne sai dai maha'inci ne, kaga an soke. Amma ce akai wane malami ne sai dai kyauta gare, kaga an ƙara ma siffan malantaka tashi daraja. To in an ɗauki Baida nan tana ma'ana gair. Ana afsahul arabi baida anni min Quraish, ni ne mahi fasahar Larabawa, sai dai gaira, sai dai anni min Quraish, daga Qurayshawa nake. Kaga wanda ya ɗauka, wanda zai ɗauka sai ɗauka to Qurayshawa ashe wasu kabila ne na ƙasa ƙasa, na baya baya. A'a, to kuma in ka zo cikin Larabawan ka ce wace kabila ta yi kowace kabila daraja, ce Qurayshawa. To ya ce shine mafi fasaha Laraba, sai dai daga cikin Qurayshawa yake. Kaga fasaha yabo ne, kasancewa cikin Qurayshawa ma ɗaukaka ce. Wasu malaman sun fassara baida da ghaira, amma Ibn Hisham al-Misri a cikin littafin shi ainihin a Mughnil Labib, shi ya fassara ana afsahul arabi li ajali anni min Quraishin, li ajali anni min Quraish, ni ne mafi fasahar Larabawa saboda ni daga Qurayshawa nake, Qurayshawa sun yi kuma fasaha. To haka kenan idan an ɗauki li ajali anni, ya tashi daga wancan kuma takidin madahi. Yawwa, to amma ala ayati halin wancan shi yafi bayyanawa, bayyana daraje da kuma kawo abin ya zamo ya kayantar. Wa manzala ce wani sha'atu fi bani asdin sa'adin, kuma na tashi a cikin Bani Sa'ad. Suka Banu Sa'ad su ne kabila kuma mahi ɗaukaka a cikin ƙananan ƙabilun kuma Larabawa, Banu Sa'ad. Kuma jibi me ma'anan Sa'adu? To cikin Bani Sa'ad ya tashi. Kaga da kai wani kyakkyawan fata yasa ko lokacin da ita Halimatu Sa'adiyya din ta zo tana neman yaron da za ta rena, da ta shigo Makka, da ta zo wurin kakan Sayyidina Rasulullahi, ya ce baiwa Allah, wannan yarinya ya sunan ki? Sai ce sunana Halimatu. Sai ce madalla da wannan suna. Sai ce daga wace kabila? Ta ce daga Bani Sa'ad. Sai ce kai, bakhin bakhin, madalla madalla, hilmun wa sa'adin, ga haƙuri kuma ga arziki, ke za mu ba ɗanmu, ga haƙuri kuma ga arziki. To manzo Allah cikin Bani Sa'ad ya tashi, ma'ana na aka rene shi. Fajumi alahu bi zalik sallallahu alaihi wasallam. Kaga Qurayshawa ina suke? Binni. Yan Makka ne, da koi binnin da kai Makka in banda binnin Madina. To su kuma Banu Sa'ad ƙauyawa ne. To shine sai malai ce nan fajumi alahu bi zalika sallallahu alaihi wasallam quwwatu aratil badiya. Sai aka hada ma manzon Allah ƙarfin kawo magana irin ta mutanen ƙauye. Yanzu ko mutumin ƙauye in yi maka magana zaka ji Hausa ce zunzurutu, ba wani salo, ba wani kilbibi, Hausa zai zuba maka zunzurutun ta ya aje maka. To shine quwwatul arida ta badiya. Sannan wajazalatuha, da kaurin magana, shine jazala, kaurin magana, magana ta zamo jazil, ta zama ana ta sassaƙarta, ana ta sassaƙarta, ana ta sassaƙarta, amma an ƙi ƙura magana, shine jazil. Sannan bayan ya samu wannan na abin da ya shafi mutanen ƙauye, wa nasatu alfazil hadira, sai manzo Allah ya samu kyawun lafuzza na mutanen birni kuma. Ga kaurin maganar mutanen ƙauye kuma ga daɗin maganar mutanen birni. Wa raunaqu kalamiha, kuma da ƙayantar maganar mutanen birni, domin ɗan birni, cikakken ɗan birni ne maka magana, ya shuka ma ƙarya, ya ta zuro maka magana, sai ka gaskata shi. Sai ko ɗan ƙauyen kawai gatse gatse za a maka magana ta gaskiya za a gaya ma, sai ka ɗauka wannan shine mai gaskiya. Saboda ni ɗan birni sun yi ƙayanta maganganu, sai zuwa su ƙayanta maganganu. To Allah ta'ala ya hore ma manzon Allah gwaɗin magana irin ta mutanen ƙauye, kuma ya hore ma manzon Allah daɗin magana irin ta mutanen birni. Ila tayyidul ilahi, to kuma ka haɗa ta da ƙarfafa ta Ubangiji Allah, ƙarfafa ta Allah allazi madaduhu alwahyu, wanda madadin wannan ƙarfafa ta Allah wahayi ne da ke zo ma manzon Allah, allazi la yuhidi bi ilmihi bashariyun, Wanda babu wani ɗan adam zai iya kewayewa da ilimin haka. Wa qala Ummu Ma'abadin, Ummu Ma'bad tana ɗaya daga cikin matan da suka kawo sufofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda manzon Allah ya sabke zango a gidanta lokacin da ya tahiya. Ita ce matan nan da ya sauke zango gidanta, bai samu mijinta ba, suka roƙe ta arziki da ba su dama su tatsi nono jikin akuya. Ta nuna masa wata akuya wadda babu komai jikinta in banda ƙasusuwa da fata, amma aka kama wannan akuyar da taɓa hantsa ta ga nono ya ɓuɓɓugo, sai ta cika da abin mamaki. Nan manzo Allah ta ci wannan nonon, ta ci nono suka sha, kuma suka saka mata akuyar ta. Ita tana nan tana ta kallon manzon Allah tun da ya zo gidanta, daga nesa ta ta kallon shi, ta ta kallon shi, ta ta kallon shi, ta ta kallon shi. Take cewa ajmalun nasi min ba'idin, yayi kowa kyau daga nesa, wa ahlahu min qarib, kuma yayi kowa daɗin gani in yana kusa. Saboda ka kura ganinka ga siffan mutum kowa ne sai ka hango aibi, amma banda manzon Allah. To Ummu Ma'bad, Allah ya kara mata da fi wasfi halahu, wurin siffanta manzo Allah ta yi siffar sa, sai kuma ta yi magana ta ce hulul mandiq, kai mai daɗin magana ne, in yana magana kamar kai ya bari. Dama ran nan ba mun yi karatun ba, sada Darun Nadwa aka yi mai meeting, su Abul Buhtari suka kawo, ainihin su Abul Buhtari suka kawo cewa a kori manzon Allah. Iblis me yace masu? Caye masu daɗin magana ga rai, daɗin magana ga rai, in kuka sake ya bar garin nan, to wallahi duk inda yake sai ya ribato mutane, kuma sai an zo an yi maku abin da ba ku tsammani a garin nan. To kaji Halimatu, ainihin ita ainihin Ummu Ma'bad, sai ta ce hulul mandik, kuma faslun, magana ɗaya ɗaya, bai da saurin magana manzon Allah, yana bai hada wannan magana da wannan. Innahu laqawlun fas, kaga siffar Alqur'ani ce wannan, kuma siffar maganar manzon Allah ce. Innahu laqawlun fas wa ma huwa bil hazal. To shi ma manzon Allah magana shi faslun, rarrababba ce. Banda faslun kuma la nadhrun wala hazrun, babu takaitawa, shine nazru. Mutum yayi magana ya kasa bayyana abin da yake so ya bayyana saboda ƙarancin fasaha. Wala hazru, kuma babu saruri, abin da ake ce sakin layi, kai ta wajen mauru'i. An baka magana kai kan ayi magana kan alwala, sai ka shiga cikin zakka. A ga wannan sakin mauru'i, sakin layi ne, saboda kawai tsabar ɗumi, kawai ka saki wannan abin da kake ciki kuma ka kama wani. To shine hazru, maganganun sururi, malamai na ce mai sururi, maganganun da ba su da wani amfani. To manzo Allah in yana magana babu nadru, babu hazru. A duba da kalmar nazru ɗin nan, nazru zaira ce, ba zadi ba ne ba. Inda zadi ne kace nazaru nadiba, an gane ko? Kuma inda zalle kace nazaru na bakance, in zaira ce nazaru na karanci, an gane ko? To a lura da wannan ainihin ainihin huskokin yadda ainihin kalmomin suke, nadru, nazru, nazru. Kaga in ba ka kalle su sosai ba, to kila wala Allah mutum na iya dan samun tashawishi akan su. Wala hazr, wala hazrun, kuma babu hazaru sururi a maganar manzon Allah. Ka annan man diqahu hadaratun nizumna, ka ce maganganun manzon Allah ainihin ƙwayar zinari ce wanda aka sanya cikin zaren casbi. Kaga ai muna da casbi ga nan ko muna ja. To yanzu ina a ce wannan duk ƙwaya ɗaya zinari ɗaya zinari ne, ya zaka ga casbin? To haka maganar manzon Allah take, haka ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, mai daɗin kallo, mai daɗin ji. Wa kana jahirar saut, ko manzon Allah bai da shakakan murya, yana da murya mabayyaniya. Ai ko yanzu ana yaban mutum mai murya, ana cewa golden voice ko? Akwai masu irin wannan muryoyin, suna magana kamar kasu bari. To manzo Allah jahiru sauti, kuma hasnan nagma, mai daɗin sautin ne, shine nagma, mai daɗin sautin ne. Sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam, tsira da aminci Allah tabbata gare shi. Faslun wa amma sharafu nasbihi.
Amma ɗaukakar danganan manzon Allah, wa karamu baladihi, da girman garinsu, wa mansha'ihi, da inda ya taso, fama la yuhtaju ila iqamati dalilin alaihi. Wannan bai ma buƙata akan hujja akai. In an ce abu bai buƙata kan hujja akai, ina tsammanin duk duniya ba mai ja, da musulman da wanda ba musulman ba, kowa ya san babu mai nasaba irin ta manzon Allah. Kowa ya san babu mai girman gari irin na manzon Allah. Kowa ya san babu mai kyakkyawan matasa yadda taskawa irin ta manzon Allah. Wala bayani mushkil, kuma baka ma bayanin wani abun da zai rikitar da mutum akai. Wala khafiyin minhu, wala khafiya minhu, kuma babu abun da ma ainihin khafiyin wani abun da ya boyu a cikin wannan abun. Fa innahu, shi manzon Allah, idan wanda bai san shi ba a gaya mai, in kana jin ana cewa Qurayshawa, to shi ba ma Qurayshawa ba, gidansu su ne shugabannin Qurayshawa. Gidansu su ne shugabannin Qurayshawa. Da in ka zo cikin Quraysh, akwai Banu Tamim, Banu Adi, Banu Abdulmanaf, Banu Abdushams, Banu kaza, Banu kaza, amma cikin banu banu na Qurayshawa babu kamar Banu Hashim. Yau inda manzo Allah ba da Banu Hashim ya hito ba, to sai a mai gorin shi ba dan Banu Hashim ba ne. Ka lura duk irin darajar da Allah ya mutum a duniya, sai a ce ya ba dan babban gida ba ne. Wai ana son dole sai ka hito daga wani babban gida. An wannan a ɗauko abin nan ɗin nan, generator nan. Shi ɗan babban gida ne, fa innahu nukhbatu Bani Hashim. Shi zaɓaɓɓen Banu Hashim. Kuma wa sulalatu Quraish wa samimuha, shi tsatson Quraishawa ne, shine sulala. Kuma samimuha, kuma tantagariyar ba Quraishan. Wa sharaful Arab, kuma shine mai ɗaukakan Larabawa gaba ɗaya. Wa a'azzuhum nafaran, kuma shine mai ɗaukaka su, mahi buwayar su ga jama'a, min qibala abihi wa ummihi. Ɓangaren mahaifinsa, ɓangaren mahaifiyarsa, sallallahu alaihi wasallam. Wa min ahli Makkata, kuma manzon Allah yana ɗaya daga cikin mutanen garin Makka. Ita kuma Makka min akrami biladillahi alallah wa ala ibadi. Ita ce min akrami. Abin da zan ma ce min akrami, saboda akwai saɓani. Shin Makka ta hi Madina? Ko Madina ta hi Makka? Yasa nan shi Imamul Qari yayi kishin gida, yayi kishin Malikawa. Ba Malike ne? Mu ko Malikawa, Madina ita ce a falalu. To shi yasa nan ya ce to min akarami. Kaga ai sai kawo min. Wanda ke gwada ba ma kai tsaye da ya ce ba ya ce ita ta yi ba. Ya ce to tana daga ciki. Dan mu Shafi a mu ainihin Malikawa mun ta akan cewa Madina ta yi Makka. Amma kamar su Abu Hanifata da sauran makamantan wasu mazahibu, su kuma Makka ta yi Madina. To amma ala ayyata halin, Makka da Madina garuruwa ne wanda babu kamar su a duniya. To amma wannan saɓanin da ake yi, to kuma duniya ba wanda ke saɓani ko ɗaya ba a samu ba cikin malaman duniya ko ɗaya akan cewa inda Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yake kwance ba a saɓanin duniya da lahira da ko inda yake nan daraja. Ba a saɓanin wannan. Ba a saɓani. Ana magana kawai garin Makka, garin Madina. Amma ba ana maganan inda manzon Allah yake ba. In ana maganan inda manzon Allah yake, to gaba ɗayan malaman duniya babu mai wanda ma ya kawo wani magana akan wannan. Kowa ya sallama cewa babu inda manzon Allah yake. To, alhamdulillah, Mu lura da wannan, in an ce Makka ta hi Madina, shin wa ya ja ma Makka daraja? In an koma an ce Madina ta hi Makka, wa ya ja ma Madina daraja? Shikenan kawai sai mu tsaya nan. In ma kana ta yi ka ta yi Makka ta yi Madina, to Makkan ma manzo Allah ya ja mata daraja. In ka ta yi Madina ta yi Makka, Madina ma manzo Allah ya ja mata daraja. Shikenan fakat. حدثنا قاضي القضاة حسين بن محمد الصدفي رحمه الله قال حدثنا القاضي أبو الوليد سليمان بن خلف zai gani ka tada wannan insan. قال حدثنا أبو ذر عبد الله ابن أحمد حدثنا أبو محمد السرخسي وأبو إسحاق وأبو الهيثم قالوا حدثنا محمد بن يوسف قال حدثنا محمد بن إسماعيل قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا يعقوب بن عبد الرحمن عن سعيد المقبري عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من زان الله إرادة أمين الله يأتي bu'istu min khairu quruni bani adam qarnan fa qarna. Manzala ce to ni an aiko ni ga mahi alherin karnin bani adam. In ma har ɗiyan Annabi Adamu da Allah ya halicci Annabi Adamu da shi ɗiyan shi gaba ɗaya, to karnin da kowane karni daraja, to ni aka aiko cikin wannan karnin. Karnan fa karna, karni na bin karni, karni na bin karni, hatta kuntu min alqarni allazi kuntu minhu, sai da na kasance cikin karnin da na zamo a cikin shi. Wannan karnin ya bi wannan, wa qurunan baina zalika kathira. Abinda ake ce ma karni a galibi, wasu malamai sun ce akan shekara 100, wasu ce a shekara 1000. To wannan ɗarin ta wuce, wannan ɗarin ta zo, har sai da ɗarin da aka samar da sayyidina Rasulullahi a cikin ta ta zo. Wa anil Abbas radiyallahu anhu qala, an karbo daga Abbasu Allah ya kara mashi da ya ce, qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce inna Allah khalaqal khalqa, Allah ya halicci halittu gaba ɗai, faj'alani min khairihim, sai Allah ya sanya ni ni ne mahi alherin dukan halittu. Faj'alani min khairihim, ya sanya ni ainihin ni ne mahi alherin su, wa min khairi qarnihim, kuma ya sanya ni ne mahi alherin karnin su, ni ne kowa kuma karni na kowane karni daraja. Takhayyar qaba'il, Allah ya zabi kabiloli da dama, faj'alni min khairi qabilatin, sai Allah ya sanya ni mahi alherin kabila, kabilar Qurayshawa. Summa takhayyar albuyuta, sannan Allah ya zabi gida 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 daban-daban, faj'alni min khairihim min khairi buyutihim, manzo Allah ce sai Allah ya sanya ni ne mahi alherin gidajen kabilolin, ma'ana gidan Banu Hashim. Fa ana khairuhum nafsan wa khairuhum baita. Manzo Allah ce ni ne kowa nafsu, raina ta ran kowa. Wuta aka maido ne? Sun ba can wuta ai. Hum nafsan, neman ni ne mai alherin su ga nafsu, ni raina ni na kowa. Wa khairuhum baitan, kuma ni ne mai alherin su ga gida, gidanmu yayi gidan kowa. Sallallahu alaihi wasallam. Yau kaga manzon Allah ya bayyana ni na yi kowa kuma gidanmu yayi gidan kowa. Wa an Wasilata ibn al-Asqai qal, daga Wasila ibn al-Asqai ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah astafa min waladi Ibrahim Isma'il. Allah ya zabi annabi Isma'ilu daga ɗiyan annabi Ibrahimu. Wastafa min waladi Isma'ila bani Kinana, ya zaɓi bani Kinana daga ɗiyan Isma'ilu. Wastafa min bani Kinana ta Quraishan, ya zaɓi Quraishawa daga bani Kinana.
Wastafa min Quraishin bani Hashimin, ya zaɓi Bani Hashim daga Quraishawa. Wastafani min Bani Hashim, ya zaɓe ni ni daga cikin Bani Hashim. Kaga ba sai an maka wani dogon bayani ba. Zaɓi nawa akai? Nawa? Hudu. To ka gani ka ce manzo Allah zaɓaɓɓe ne daga zaɓaɓɓu, daga zaɓaɓɓu, daga zaɓaɓɓu. Zaɓi huɗu akai. Wa qala Tirmidhi, Imamu Tirmidhi ce to hadha hadisun sahihun, wannan hadisi ingantacce ne wurin Imamu Tirmidhi. Wa fi hadisi an Ibn Umar radiyallahu anhuma, a cikin wani hadisi daga dan Umaru Allah ya kara masa yadda, kuma rawahu Tabarani annahu sallallahu alaihi wasallam qal, manzon Allah kilan can Allah ce inna Allah azza wa jalla ikhtara khalqahu, Allah azza wa jalla ya zabi dukkan halittun shi. Waktara minhum bani Adam, sai zabi bani Adama, wala qad karramna bani Adama. Summa iktara min bani Adama, summa iktara bani Adam. Sannan bayan Allah ya zabi bani Adam, faktara minhumul araba, sai ya zabi Larabawa daga mutane. Summa iktara al-araba, bayan Allah ya zabi Larabawa, faktara minhum Quraisha, sai Allah ya zabi Quraishawa. Summa iktara Quraishan, bayan Allah ya zabi Quraishawa, faktara minhum bani Hashimin, sai zabi Banu Hashim. Summa iktara bani Hashim, bayan Allah ya zabi Bani Hashim, faktarani minhum, sai zaɓe daga Bani Hashim. Falam azal, ban gushe ba, khiyaran min khiyarin, zaɓi ne daga zaɓi. Ala ma ahabbal araba, duk wanda ke son Larabawa, fa bi hubbi ahabbahum, so na ya jama Larabawa kake son su. Wa man abghadal araba, wanda ke ƙin Larabawa, fa bi bugubi abgabahum, ƙina ne ya ja musu. Wani ibn Abbas radiyallahu anhu annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, an karbo daga dan Abbas cewa manzon Allah ya ce kanat ruhuhu nuran bayna yaday Allah ta'ala qabla an yakhluqa Adam bi alfai amin. Ruhin manzon Allah haske ne gaban zatin Allah ta'ala tun kamin Allah ya halicci Annabi Adamu da shekara 2000. Yusabbihu zalika nuru, wannan haske na manzon Allah yana wa Allah tasbihi. Wa tusabbihu almala'ikatu bi tasbihihi, mala'iku suke tasbihi da tasbihin hasken. In hasken yayi tasbihi sai mala'iku su koyi su masu. Falamma khalaqa Allahu Adam, lokacin da Allah ya halicci Annabi Adamu, alqa zalika Nura fi sulbihi, sai Allah ɗauki wannan haske ka cokam sai sanya cikin sulbin Annabi Adam. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah kira da aminci ya faɗa ce fa habadani Allahu ila al-ard fi sulbi Adam, sai Allah ya sabkar da ni bisa dolan ƙasa a cikin tsatson Annabi Adam. Lokacin da Annabi Adam Allah ya ce mashi qul nabidu min ha jami'an, to hada manzon Allah yana cikin sulbin Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Waja'alani fi sulbi Nuhin, bayan Annabi Nuhu ya tahi, ɗiyan shi wannan ya gaji wannan, wannan ya gaji wannan, wannan ya gaji wannan, duk waɗanda suka biyo wannan silsila ta mutanen kirki, to nan ake sanya hasken manzon Allah a cikin su. Har aka zo ga Annabi Nuhu alaihi salatu wassalamu, shi ma Allah ya sanya hasken manzon Allah a cikin tsatson Annabi Nuhu alaihi salatu wassalamu. Annabi Nuhu aka yi ruwan tufana ya tsira albarkan manzon Allah. Wa qazafa fi sulbi Ibrahima, wa qazafani fi sulbi Ibrahim. To shi ma Annabi Nuhu kakan Annabi Ibrahim ne, kakan Annabi Ibrahim ne, domin Qur'ani ya ce wa inna min shi'atihi la Ibrahim. Kaga Annabi Ibrahim yana cikin jama'ar ko tsatsan ɗiyan ɗiyan Annabi Nuhu a wani fassara da su malamai suka yi wannan ayi. To da Allah ta'ala ya ɗauki tsatsan sai na Rasulullah sanya cikin jikin Annabi Nuhu, to shi ma Annabi Nuhu yana da ɗiya. To duk wanda ya ɗauko wannan wirasai sai a jewa a cikin tsatsan shi, kamin ya tahi Allah ya tado wani, shi ma a ɗauka a sanya. Kamin ya tahi Allah ya tado wani, shi ma a ɗauka a sanya, har sai da aka zo ga Annabi Ibrahimu aka sanya hasken manzon Allah jikin Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim ya gama rayuwar shi a cikin wuta, Albarkan manzon Allah na tare da shi, Annabi Ibrahim bai ƙone ba. Da haka summa lam yazalillahu ta'ala yanquluni min al-aslab al-karima. Allah ta'ala bai gushe bai na ciratar da ni daga tsatso al-karima masu girma, wal arhami tahira, da ainihin mahaifa tsarkakakka ta uwaye mata, hatta akhrajani min baina abawayya, har sai da Allah ya hiddo ni tsakanin mahaifana. Lam yaltaqiya ala safahin qaddu, uwayena ba taɓa haɗuwa ba akan ɓanna tun da ake. Wai ba Abdullahi ba mai rahama mai albarka da Aminatu, a'a, tun daga Annabi Adamu, in dai kai mahaifin manzon Allah ne, kana cikin silsilar kakannin manzon Allah, to duk inda macen take da namijin suke, mutanen kirki ne. Tun daga Annabi Adamu da Hawwa'u, yadda aka ga dai Allah ya halicci Annabi Adamu kuma ya halitta mashi matar shi Hawwa'u, su ne farkon mutane a duniya, kuma dukansu mutanen kirki ne. To wannan kirkin haka ya biyo, duk wanda zai haihi manzon Allah to sai biyo wannan kirkin na Annabi Adamu. Duk wanda zai haihi manzon Allah ɓangaren mata sai biyo wannan silsile da wannan asalin na Hawwa'u, ta wannan ta Hawwa'u zai zama mazan kirki, matan kirki, har ya zuwa Abdullahi, har ya zuwa Aminatu. To kenan duk wanda zai iya sukan mahaifiyar manzon Allah zai suka Hawwa'u. Duk wanda zai iya sukan mahaifiyar manzon Allah zai soki Annabi Adamu. Saboda sun samu wirasa ne, wannan ya jawo nan, wannan ya jawo nan, ta kasance su sun fito cikin tsatsan mutanen kirki. Wai shidi bi sihhati hadha al-khabari, yana shaidawa da ingancin wannan labarin Shi'rul Abbas al-mashhuru fi madhin Nabi sallallahu alaihi wasallam, waƙar da Abbas yayi sananna wurin yaban manzon Allah, wadda in Allah da nan gaba za mu same ta. Min qabla haqqat fi zilali wa fi mustawda'in haythu yusafal waraqu thumma talba thumma habatal bilad la basharun anta wala mulgatun wala alaqu bal nafatun tarkabu safina wa qad aljama nasran wa ahlahu al-garaqu. Har zuwa dai abin da ya faɗa, ya fiɗi baiti ya kai 100. Asalin waƙai malam sun ce baitukan sun kai 100, amma duka cikin littafanmu mu diba nan, mu diba nan, mu diba nan, to da wuya baitutukan ka tattaro dai, da wuya muke samun 10, amma baitukan asali sun kai 100 wanda shi Abbasu ya yabi manzon Allah da su. To wannan waƙar da Abbasu ya yi, wannan bayanin da aka koro na wannan hadisin, to ya ƙarfafi wannan hadisin. Wannan zancen na Abbasu ya ƙarfafi wannan hadisi. Faslu, fasali, ko saboda yanayi sai mu kwana nan, saboda ga dai yanayin dai ba mu da cikakken haske, kuma ga yanayin yadda garin yake. Alhamdulillah, sai mu tsaya kan wannan fasali, amma mu sani cewa duk sati insha Allah za mu riƙa ɗauka awa ɗaya, yadda awa ta kama haka za mu, yadda muka fara karatun sai mu harari awa ɗaya a cikin lokacinmu, sai mu tsaye da karatu.